Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ta wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai kumurya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 10. Ya daɗe da sanin tarihin soyayyar Mustapha a zuciyar Suhailat. Wani murmushin ya ƙara saki a karo na biyu. Tarba sosai Kamal ya samu daga wurin Suhailat ɗin. Babban falon bakin Daddy Suhailat ta kai shi bayan ta taryo shi da kanta. Ina cikin bacci na naji an ɗaɗa mini duka a baya. Da sauri na buɗe ido na saboda dukan ya shige ni. Tozali ne da Anti Suhailat da take ta zabga mini uwar harara. Sannu hamshakiya, kin zo kin kwanta kina bacci, ina abin da na ce miki ki haɗa mini? Ki yi haƙuri Anti Suhailat, ban ma san baccin ya ɗauke ni ba. Na haɗa miki drink ɗin, yana fridge. Wani banzan kallo ta jefe ni da shi ta ce, "To kina nufin da kaina zan ɗauko drink ɗin da kai masa ko yaya?" Sakowa ne daga kan gadon ina girgiza mata kai. Hijabi na na ɗauka na saka na biyu bayan ta zuwa kicin. A cikin wasu haɗaɗɗun jug na zuzzuba masa drink ɗin. Bayan su Salame ta ce na bi zuwa inda ta sauke shi. Su kuma suna ɗauke da kayan abinci ne za su kai masa. Suna gaba ina bin su a baya. Da nisa gaskiya daga part ɗinmu zuwa part ɗin da aka sauke shi. Ni dai har yanzu mamakin girman gidan nan nake, gida kamar unguwa, gashi part part ɗin gidan yayi yawa. Kamal yana zaune yana latsa wayarsa. Suka shiga suka ajiye masa kayan abincin. Ni ce ta ƙarshen shiga. A raina na ce, ji uban kayan da aka shirya masa shi kaɗai, kuma idan ya tashi kaɗan zai ci ya ci cikinsa. Wani talakan kuwa yana can abin da zai ci ma ba shi da shi. Tunda na shiga na ga ya ɗago ya ƙura mini ido yana kallo na. Tsaki na ja ƙasa ƙasa domin ni na tsani kallo a rayuwata. Ga gaishe sa na yi ina ajiye masa kayan akan center table ɗin gabansa. Amsawa ya yana bi na da wani mayan kallo. Har na juya zan fita, tsayar da ni da faɗin, "'Yan mata, baki ƙarasa ladanki ba, baki zuba man drink ɗin ba." Dawowa na yi zan zuba masa amma ban ce komai ba. Ƙaramin kofi na ɗauka na fara tsiyaya masa. Raina ya fara ɓaci da kallon da yake bi na da shi. Duk na bi na tsargu. Shi ko Kamal sai lasar lips ɗinsa yake tun da ta shigo falon ya ganta. Ya ji ta masa a ransa yana cewa, ina Suhaila za ta samu wannan kyakkyawar yarinya dan ya shakaf da ita? Duk da a cikin hijab take, amma daga gani tana da manyan kayan aiki. Yanzu kuwa da ta tsuguna sai ya kurawa fuskar ta ido yana ganin yadda ta turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Aiji yayi kamar ya janyo ta jikinsa ya tsotse shi, daga gani zai yi taushi da daɗi. Tun ɗazu nake miƙa masa kwaf ɗin bayan na tsiyaya masa lemon kwakwar, amma na ji ya ƙi karɓa. Ɗago kaina na yi don na ga me ya hana shi karɓa, sai na ga kallo na kawai yake yi sai ka ce zai cinye ni. Ƙara ɓata rai ne na ce, "Karɓi." A daƙile na maganar kamar wanda ya firgita. Ya miƙo hannu da niyyar karɓa, kawai ji na yi ya haɗa da hannuna ya damƙe da kwaf ɗin. Ƙoƙarin ƙwace hannuna ne amma ya ƙi sakar min, sai wani murmushi yake jifa na da shi. Kawai ji ne ƙwalla ta cika min ido saboda baƙin ciki da takaici. Na buɗe baki zan yi magana Anti Suhaila ta shigo falon. Da sauri na saki kwaf ɗin da ke hannuna bayan ya cika mini hannu. Kwaf ɗin ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Cikin tsananin tsorata na miƙe tsaye, shi ma miƙewar yayi da sauri saboda kan lemun ya ɓata sa. Wani mugun kallo Anti Suhailan take bi na da shi cikin tsana da jin haushi. Tana ƙarasowa gabanmu ta ɗaga hannu da nufin ta kwaɗa min mari. Rintse idona ne cikin tsammanin jin saukan mara, amma har wasu sakanni suka wuce ban ji ba. A hankali na buɗe idona sai na ga ashe bakon nata ne ya riƙe hannun nata ya girgiza mata kai cikin tsananin ɓacin rai ta fara magana, "Haba Kamal, ya za ka yi hana ni hukunta ta? Wannan matsiya ce yarinyar, baka ganin abin da ta yi ne? Sai ka ce mahaukaciya za ta wani sakar maka kwaf. Idan da ya ɓata maka jiki fa?" Ta ƙarasa magana cikin ƙaraji da ɗaga murya. "Look baby, Ai ita ma tsautsayi ne, bata san hakan za ta faru ba. Haba, baki ga yarinya bace ki, ki daina mata magana haka mana. Wani kallo ta watsa masa, bata ce komai ba. Ni dai ajiyar zuciya kawai nake saukewa. Cikin hanzari na nufi ƙofar fita saboda ganin yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Zama Kamal yayi ya ɗora Suhaila akan cinyarsa, ya ce, "Haba baby, ba girman ki ba ne ki dinga ɗaga murya akan abin da bai kai ya kawo ba." Ba za ka gane ba Kamal, na tsani yarinyar nan over wallahi. Haushinta nake ji wallahi." Murmushi Kamal yayi a ransa ya ce, "Dole ki tsane ta mana tunda ta fi ki komai da komai." Amma a fili sai ya shiga lallashinta yana tattaɓa ta. Da sauri nake tafiya tamkar zan tashi sama. Tsayawa ne a bakin ƙofar falon ina daidaita natsuwata. A hankali na buɗe ƙofar falon na shiga. Momi ce kaɗai zaune a falon. Sallama ne mata kawai na shige ɗakina. Kan gado na faɗa ina maida numfashi. Tunanin nika kala-kala a raina, ga haushin wannan ɗan akuyar ya cika min zuciya. Haka kawai zai riƙe min hannu? Wallahi Allah ya isa. A rayuwata na tsani namiji da ɗan iska. A gefe guda kuma ina mamakin Anti Suhailat yadda take mu'amala da ɗan iska har yana taɓa ta. Na ja tsaki a fili cikin takaici. Na kawar da tunaninsu daga raina. Miƙewa nai na ɗauko rigar oga don kar na manta. Na ƙara wani laifin don na ga ya ƙulu akan rigar nan. Tas na wanke masa ita a toilet ɗina. Na tisa wankin ta ya kai sau 5, sai da na ga ta yi ƙal sannan na barta a toilet ɗin na shanya masa. Alwalar sallar la'asar na ɗauro na fito don an yi sallar tun ɗazu. Bayan na idar da sallah na fito domin zuwa fat ɗin su Baba Talatu. Momi na gani zaune a falo da Suhaila da baƙonta. Bata fuska na yi sosai sabida kallon gefen idon da yake bi na da shi. Anti Suhailat kuwa sai uwar harara take zabga min. Kusa da Momi na durƙusa na ce, "Momi, zan je gurin Baba Talatu." Kallo na ta yi na wasu sakanni, bata ce min komai ba har na yi tunanin ba za ta bar ni na je ba. Sai na ji ta ce, "Ki ɗauki lemun kwakwa a kicin za ki gan shi na zuba a jug, ki kai wa my son, sai ki wuce daga nan." "To Momi, na gode," na amsa mata cikin ladabi. Kicin ɗin na shige na ɗauka, zuciyata na ɗan bugawa, na nufi fat ɗin nasa. Har ga Allah tsoron bawan Allah nan nake, tsoro ma kuwa ba na wasa ba. A falon ƙasa na tarar da shi yana ta aiki a system ɗin shi. Ya canza kaya zuwa ƙanana. Sannu ne masa ba tare da ya ɗago ba, ya amsa min da kai. Har zan kai lemun kan dining sai kuma na ga dacewar na ajiye masa a gabansa. A kansa table ɗin gabansa na ajiye masa ina satar kallonsa. Har na juya zan tafi ya tsaida ni da faɗin, "Excuse me please." Juyowa ne ina kallonsa. Da hannunsa ya nuna min wata ƙofa a falon yana faɗin, "Help me with cup." "Okay sir," na amsa masa cikin ladabi. Ƙofar da ya nuna min na nufa na buɗe kicin ɗin. Haɗaɗɗen haɗaɗɗe shi ma. Ban tsaya wani ƙare masa kallo ba na nufi inda na ga kofunan. Sai da na ɗauraye su sannan na kawo masa na fice daga fat ɗin. A jiya zuciya na sauke ganin yanzu mun rabu lafiya. Fat ɗin da Baba Talatu ta kwatanta mini na je. Ƙaramin fat ne yana ɗauke da babban falo da ɗakuna. Ga su Salaminan zaune da sauran 'yan aiki, kowa yana sabgar gabansa. Gaishe su na yi na tambaye su Baba Talatin wani ɗaki suka nuna mini. Godiya ne masu na shiga da sallama. Baba Talatu zaune take akan darduma tana lazimi. Zama ne a gefen katifar da ke ɗakin ina jiran ta ƙarasa. "Maryam, ashe dai za ki zo, ai na yi tsammanin ba za ki zo ba," Baba Talatu ta faɗa bayan kammala laziminta. "Tun ɗazu nake son zuwa Baba, sai kuma na yi wani aiki, daga nan kuma bacci ya ɗauke ni." "Ayya, sannunki, aiki na da ƙoƙari, ya aikin? Kina dai jin daɗin sa ko?" "Eh Baba, ai aikin ma babu yawa, na riga na saba fiye da haka a gida." Gyara zama ne sosai na ce, "Baba Talatu, don Allah ki ƙare min ƙarin haske akan abin da kika faɗa mini. Wallahi kullum cikin zulumi nake da tsoro a cikin gidan nan." "Maryam, ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru da ke. Ke dai kawai ki dage da addu'a kuma ki yi ta taka tsantsan da kowa na gidan nan." Numfashi na sauke na ce, To Baba Talatu, kin ce min lokacin da ake yin wannan mummunan abin duka yaran gidan ba sa nan, to wa kike zargi kenan?" "Ba wai ina nufin dukkan su ba sa nan ba ne kwata-kwata. A'a, Lokacin da za a yi, idan wannan yana nan to wannan baya nan. Za ki ga wani lokacin da aka yi mutum ukun suna nan, ko kuma huɗu ko kuma biyu. Ina fatan kin gane. Jinjina kaina na ce, "Eh, na gane baba, amma ni abin da ya fi tsoratar da ni da kika ce duk wanda aka yi wa faɗan mutuwa take yi. Eh to gaskiya kuskuren da na yi kenan da na faɗa miki haka, saboda ban san na sauran ba. Amma dai tabbas na jikata hakan ce ta kasance da ita. To shi mai gidan baba, me yasa ba zai ɗau mataki ba, ko don gudun ɓacin sunansa a idon jama'a? Musamman da ya kasance ana faɗar alkhairinsa sosai a garin nan." Ban sani ba gaskiya Maryam, domin tabbas Alhaji mutumin kirki ne. Ajiyar zuciya na sauke, ni dai har ga Allah zaman gidan nan a tsorace nake yin sa. Amma baba da laifin Hajiya ma, kuma ni tana aike na part ɗin ɗanta, ko tunanin wani abu ya faru ba ta yi. Murmusawa ta ce, "Ai shi wannan gaskiya bana zargin sa, saboda kafin ma ki gan shi a part ɗin ana jimawa, a part ɗin Hajiya ana jimawa, kuma wannan abin da ake yi a ɗakin masu aikin ake yi, har nan ake bin su. Shi kuwa daga gurin aiki sai part ɗinsa, bai faye zuwa nan ba gaskiya. Amma ai bata aiken ki part ɗin sauran yaran nata ko?" "Eh baba, bata aike na." Yauwa, mun sha hira da Babu Talatu sosai, ta kuma kwantar min da hankali. Allah yana ji yana gani, kuma baya barci, shi zai kare ni. Babu wayo ko dubara. Sai da na yi sallar magariba na bar part ɗin nasu. Har ƙofar part ɗin Hajiya ta rako ni. Tambayar ta na yi akan zan iya tambayar Hajiya zuwa ganin gida. Ta tabbatar min da zan iya, kuma Hajiyan za ta bar ni. Babu kowa a falon yanzu, ɗakina na shige. Rigar yaya da na wanke na ɗauko har ta bushe, dama ba ta da wani nauyi. Tunda na zo gidan na ga iron sabo a ɗakina, ban taɓa guga da shi ba sai yau. Na ce bari na goge masa rigar. Jona ne na fara gogewa, ina guga ina tunanin maganar mu da Baba Talatu. Ba ankara ba tsautsayi ya afka min, tsautsayi ya afka ma iron ɗin, ya kwashe wani guri a gaban rigar, kuma da yawa ya kwashe. Wani gumi ne ya fara tsatsafo min duk da AC da fankar da ke ɗakin. Na shiga uku ni Maryam, me ya kai ni goge rigar nan? Tsautsayi ko karambani? Yanzu gashi na ƙona masa. Na san idan ya ji laifin da na aikata masa sai dai wata ba ni ba. Wata hautsinawa ciki na yi, matsanancin tsoro ne ya lulluɓe ni. Ninke rigar ne cikin rashin sanin mafita, addu'a nake yi a raina Allah ya sauƙaƙa mini duk hukuncin da zai min. A daren yau kam abinci ma kaɗan na tsakura na ci saboda zulumi. Ina yin serving ɗinsu na kwanta, dama na yi sallata. Addu'a na shiga yi a raina, ga tsoron zaman gidan nan, ga tsoron gamuwata da oga kwata-kwata. Bacci na kam a daren ragagge ne, dan dai ma bacci ɓarawo ne, ban san sadda ya sace ni ba. Washe gari ina yin sallah asuba na fara gyaran ɗakina. Yau so nake na gama aiki da wuri domin ina son zuwa unguwarmu. Har na gyara falo na koma ɗakina na kwanta, babu wanda ya fito. Har kuku kuwa tunawa na yi yau a Saturday, maybe weekend ba sa tashi da wuri sai wurin ƙarfe 10 da wasu mintuna suka fito. Ni ma fitowa na yi don yin aikina. Serving ɗinsu na ina gaishe su, wasu suna amsawa, wasu kuwa ko kallo ban ishe su ba. Ni na ma riga na saba da hakan kamar kullum. Yau ma duk sun hallara amma babu oga. Har na juya zan tafi, Momi ta tsaida ni da faɗin na shiga kicin na ɗauki breakfast ɗinsa na kai masa. Sai da zuciyata ta buga sosai saboda tsoro. Amsa mata na koma ɗakina na ɗauko rigarsa na ɓoyo ta a cikin hijabina. Basket ɗin kayan karin kumallon nasa na ɗauka, zuciyata na dukan tara-tara. Ina tafe ina yin addu'a, da sallama na shiga falon ƙasa. Ƙasa babu kowa sai mayan ƙamshin turarensa. Sama na haura, yana zaune akan kujera two-seater. Yana ta faman aiki a kwamfuta. Duk da bugun da zuciyata take min, haka na daure na shiga da sallama a bakina. Leɓɓansa ne kawai ya motsa alamar ya amsa. Tsugunawa ne cikin girmamawa na ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya ɗago ba ya ɗaga min hannunsa. Ƙarasawa na yi na jera kayan akan dining gabansa, na dawo na durƙusa a karo na biyu cikin matuƙar tsoro. Na miƙa masa rigarsa, ɗagowa ya yi Ya kalle ni na wasu 'yan sakwanni. Sannan ya ɗauke kansa, karɓar rigar ya yi ya buɗa ta. Kallo na yake yi yana kallon rigar, nan da nan jikina ya fara rawa saboda babu wasa a ko kaɗan a fuskarsa. Don Allah kai haƙuri, wallahi ba da sani na na ƙona ba. Tsautsayi ne, na faɗi haka cikin rawan murya. Ina shirin fashewa da kuka. Me yasa kika ƙona min riga? Ya jeho min wannan tambayar cikin tsawa. Fuskarsa a haɗe. Cikin in'ina na ce, ba komai. Da dara-daren idanunsa ya zuba mani. Ƙasa na yi da kaina, hawaye ya fara zuba a idona saboda tsoro. Cillo min rigar yayi, bai ce min komai ba, ya maida hankalinsa akan abin da yake yi. A hankali na ɗago kaina na ƙura masa ido, duk yanda na so ɗauke idona daga kallonsa amma na kasa. Yana sanye ne cikin farar jallabiya. Gaskiya a da gaba ɗaya kallon tsoro nake masa, sai yanzu na ƙara ganin tsantsar kyawunsa. A da ina ganin kamarsa da Momi, amma yanzu na gane ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. Babu ma yanda za a ka haɗa su, kuma ba Momi kaɗai ba, duka ma mutanen gidan duk ya fi su kyau. Farar fatar su ce kawai ɗaya. Mintuna 10 suka shuɗe amma bai ko ƙara kallo na ba. Ni kuma aikin kallon sa kawai nake, ina tasbihi ga Ubangijin da ya yi shi. Wani abu na ji yana shiga ta a kansa wanda ban san ya zan fasalta muku ba, domin ban taɓa jin hakan akan wani ba. Ƙafata ta sige min saboda tsugunnan da na yi. Gyara ta na yi ina sauke ajiyar zuciya. Kallo na yayi, ya nuna min hanyar ƙofa tare da faɗin, "Ki san yadda zaki ki kawo min wata rigar, ba ƙonanniya ba, tunda ke ba kya jin magana, ko kuma na ɓaɓɓalla ki a gidan nan." Waro ido na ne waje cikin tsorata na ce, "A don Allah, go out." Ya katse ni cikin tsawa. Miƙewa ne ina ƙara sauke na nauyin ajiyar zuciya. Ajiye rigar tasa na yi ina satar kallonsa. Wata uwar harara ya wurga min. Da sauri na ɗauki rigar na fara tafiya. Ina tafe ina waiwayensa har na fice. Tsaki ya ja bayan ta fice. Ya lura yarinya akwai yarinta sosai a tattare da ita. Ga kuma abin da ya tsana, wato saurin kuka, ga kuma rashin ji. Ya rasa me yasa Momi take son irin waɗannan yara a matsayin 'yan aiki waɗanda babu abin da suka iya banda shirme. Dasa mutum ciwon kai. Taɓa bakin sa ya ci gaba da aikinsa. Ina tafe ina gulmarsa a raina. Hoton fuskarsa ya ƙi ɓace min daga idona. Ga dai tsoronsa da ya cika min zuciya, amma ji nake yi dama bai kore ni ba. In zauna in ta kallon fuskarsa mai kyau. Ni yau faɗan nasa ma burge ni yayi. Sai da na fara ajiye rigar a ɗakina sannan na fara gyara ɗakunan su Momi. Abun mamaki, Momi bata tambaye ni me na tsaya yi ba har na daɗe. Sai Suhaila ce ma na ji tana magana tana hararata, ni ban ma ji me take cewa ba. Hankalina yana wani gurin daban. Bayan na gama ne na tambayi Momi ina son zuwa gida, ta ce na bari sai na ƙara kwanaki, yanzu yayi kusa. Dududu sati na ɗaya fa. Haka na haƙura na koma ɗaki na bayan na ɗibi abincin karin kumallo na. Ina gama ci na kwanta ina ta tunanin yadda zan iya biyan sa rigarsa. Ni ba kuɗi ba kuɗi ba, idan ma ina da kuɗin ina zan samu rigar in sai masa? Allah ka sassauta zuciyar bawan nan naka ya haƙura, don tun jiya da na kai masa lemu na fuskanci ransa a ɓace yake. Ban san sadda bacci yayi awon gaba da ni ba, ina ta tunane tunane na. Suhaila ce ta shigo falon Mustapha da sallama, duk da sallama ba ɗabi'ar ta bace, amma shi tana masa don ta san idan ba ta yi ba casa ta zai yi. Bai ɗago ya kalle ta ba, ya amsa mata akan labbansa. Zama ta yi a gefensa tana faɗin, "Yayana, ina kwana?" Ɗagowa ya jefe ta da wani kallo, bai amsa mata ba, ya maida kansa ya ci gaba da aikinsa. Maraicewa Suhaila ta yi ta fara magana cikin shagwaɓa, "Haba yaya, ina maka magana ka ƙi kula ni. Me ya faru ne? Jiya ma da daddare na kira ka da yawa amma baka yi picking ba. Please ya please yaya, I'm sorry idan na maka laifi." Wata uwa harara ya ɗago ya zabga mata wadda ta sa 'ya'yan cikin ta hautsinawa. "Waye wanda ya zo gurin ki jiya?" Ya jefo mata wannan tambayar cikin kakkausan murya. Ras gabanta ya yanke ya faɗi. Dama ya san Kamal ya zo. Na shiga uku ni Suhaila. Ashe duk ɓoyen da nake yi ya san da zuwansa. Cikin alamun rashin gaskiya ta ce, "Classmate ɗina ne. Ki faɗa min gaskiya, kin san bana son ƙarya ko?" Ya faɗi haka yana tsare ta da idanunsa.
Ƙasa ta yi da kanta cikin matuƙar tsoro, ba ta son fushinsa ko ɓacin ransa, saboda bai iya fushi ba. Da gaske, da gaske nake yaya. Bai ƙara ce mata komai ba, ya ci gaba da aikinsa. Gajiya ta yi ta da zama, ta miƙe jiki a saɓule ta fice don kar ta ƙara wani laifin. Momi ce kawai za ta iya sha mata kansa yanda ta ga tsananin ɓacin rai a tattare da shi. Sai da aka yi sallah azahar na tashi, wanka na yi tare da ɗauro alwala. Ina idar da sallah na fita falo domin yin kallo. Dan na gaji da zaman da kwanciya, kuma na san yanzu babu kowa a falon. Ina shiga falon na ga Yaya Sadiq shi kaɗai a zaune, da mamaki nake kallon sa. Yaya Sadiq, ina wuni? Na gaishe shi bayan na zauna. Lafiya ƙalau Maryama, ya gida? Alhamdulillah, yau lafiya na ga baka fita aiki ba. Murmushi ya ce, kin manta yau weekend ne? Eh, haka ne fa, ban manta, na manta. Tasowa ya yi ya dawo kusa da ni ya zauna. Me ke damun ki ne Maryam? Na ga kamar da damuwa akan fuskarki. Ba komai yaya, amma me ya sanya kullum kake tambaya ta haka? Murmusawa ya ce, saboda ina ganin hakan a tattare da ke ne, amma sai na ji kin ce ba komai. Ko ba kya jin daɗin zaman gidan nan ne namu? A'a, ko kaɗan, ba haka ba ne. Kawai dai kai kake ganin hakan. Bai bani amsa ba, ya zira hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Wani zobe na azurfa mai kyau ya miƙo min yana faɗin, saka wannan a hannunki, na ga hannunki ko ring ɗaya babu. Cike da mamaki nake kallon sa. Kai yayi Sadiq, amma yayi kyau sosai. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Babu komai ƙanwata, ni da ke da Suhaila duk ɗaya na ɗauke ku a gurina. Duk abin da zan gani in sai mata, ke ma zan iya siya miki. Murmushi na yi ina saka azurfan a yatsana na tsakiya. Na ji daɗin kalamansa sosai. Kaf gidan nan bayan babu Talatu, babu wanda nake jin daɗin kasancewa da shi tamkar Yaya Sadiq. Yana da kirki sosai, ba kamar 'yan uwansa ba, shi ya sanya na saki jikina da shi. Azurfan ta min kyau a hannuna kuma ta mani daidai tamkar an gwada ni. Godiya ne masa sosai har sai da ya ce mini godiyar ta isa haka. Labari ya shiga bani na abun ban dariya, daga baya kuma muka koma hira. Gaskiya ya ɗebe min kewa sosai wanda har ta mantar da ni rikicinmu da oga. Muna cikin hirar ne Momi ta shigo falon. Tunda ta shigo ne mata sannu, na ja bakina ne gum. Hira suka fara yi da ɗanta, ni kuma na maida hankalina akan kallo. Zuniran ya shigo falon, zama ya a gefen mahaifiyarsa, gaishe sa na yi ba tare da ya kalle ni ba. Ya amsa min, yau kam na ci sa'a. Ya amsa min, amma duk da haka gwara shi akan Haidar. Momi, yau fa ba a gyara min ɗaki na ba, yana can yayi kaca-kaca. Me yasa my son, su Salame ba su zo ba ne? Sun zo ina bacci, that is why. Okay, bari na kira su yanzu su gyara maka. No mommy, leave them. Wannan yarinya ta je ta gyara min kawai. Ban san me yasa ba, na ji gabana ya yanke ya faɗi. Duka maganar da suke yi ina jin su. Allah ya sa kar Momi ta yarda na je na gyara masa, ni fa har ga Allah ban son zuwa ɗakin maza. Su kuma na ga hakan ba komai ba ne a gurin su. Maryam, ki je ki gyara wa Zunairan ɗakin si yanzu. Muryar Momi ta katse min tunani na, cikin ladabi na amsa mata, to Momi, amma ban san ina ne ɗakin ba. Kwatanta min part ɗin nasu Momi ta yi. Miƙewa ne zuciyata babu daɗi na fice ina kallon fuskar Yaya Sadiq. Na gane sam bai ji daɗin hakan ba. Da tafiya daga part ɗin Momi zuwa nasu, su ma part ɗin nasu babba ne kuma shi ma ya yi kyau. Sama na hau kamar yadda Momi ta ce min. Ɗakin da ke left side na shiga, ban wani tsaya ƙarewa ɗakin kallo ba saboda burina in yi in gama gyaran. Filalluka na sauke ƙasa na fara karkaɗe zanin gadon. Wani abu ne ƙarami na ga ya faɗo daga kan gadon, ɗauka na yi ina dubawa. Zaro ido na yi waje domin ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba, saboda a sanadin sa aka taɓa zane mu lokacin muna JS3. Wata ƙawarmu aka kama da shi. Ni a time ɗin ma ban san ko menene ba, sai daga baya Salima take mini bayani wai sunansa condom da kuma dalilin da yasa ake amfani da shi. Ajiyewa ne a zuciyata cike da mamaki, to me Zanuran yake yi da shi, shi da ba mata ba? Ajiyewa na yi tare da taɓa baki na ci gaba da gyaran ɗakin. Na gama gyaran gadon ina ƙoƙarin share ɗakin.
Na ji an turo ƙofar ɗakin. Da sauri na ɗago don ganin mai shigowa. Zuneran ne ɗin ne yana ƙoƙarin maida ƙofar ya rufe. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.